أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 14 ga watan Ramadan, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, daidai da zamanin da muke ciki, muna 14 ga watan Ramadan. Kuma mun san Ramadan wurare ne wanda ya kamata mutum ya zama, wato da ka tsaya kana surutu, kana yin abin da babu kyau, ko ka je ka shiga ka yi abin da babu kyau, ko ka je abin da babu kyau, ko ka ga abin da babu kyau, to gara ka yi bacci, lada za a rubuta maka saboda alfarman albarka, ra'ama, ni'ima, ruksa, sauƙi daga mai azumi. Don haka watan azumi duk motsin da mutum ya yi, wato aiki ne na lada. Kamar su mata, daga cikin ayyukan da ya kamata mata su yi wanda za su samu lada da wuri, wato su je su dinga kai komo, su dinga ɗauko abu da ɗaɗɗaya, suna ɗauko wannan. Ko me kika ɗauko, in don da niyan mai gida ne ya yi amfani da abin, to lada za a baki. Belle wanda za ki kyautata ma 'yan uwanki, maƙwabtanki, musulmai, abokanan zamanki, kishiyarki, ƙawayenki, aminanki, malumanki mata, ki kyautata musu. Waɗannan shi ma sadaka ne a cikin wannan watan Ramadana. Magana mai kyau ko a wajen watan Ramadan sadaka ne, belle kuma a cikin watan Ramadan ka yi ma mutum magana. Ki yi ƙoƙari a cikin watan Ramadan, idan an tambaye ki me kika yi a cikin watan Ramadan, me kike tsammanin Allah zai gafarta miki idan Allah zai yi gafara, sai ki ce eh, abu kaza ne, sai ki pointing ko ki nuna abu kaza Allah na yi, ina tsammanin Allah zai min rahama dalilin shi. Amma har a gama Ramadana baki san abin da kika yi ba. Wata a Ramadanan take faɗa da mai gida, wata a Ramadanan take fushi, wata a Ramadanan take gaba, wata a Ramadanan take ɓacin rai, wata a Ramadanan take sabo. Wannan ba daidai ba ne. Dukkan aljannu an ɗaure su, ma'ana maradatul jinnu, kamar yadda muka yi bayani a can baya. To me zai sa a same ki daga cikin ayyuka da wanda zai zama madadin ki nemi lahira a wannan Ramadana? In ya wuce fa, in ba nisan kwana kike da shi ba, zai yi wahala wata Ramadana ta same ki, sai dai in kina da nisan kwana. Allah ya ƙara mana nisan kwana mai amfani. Abin da muka yi daidai, Allah ka ba mu ladan shi. Kuskuren da muka yi saboda ƙarancin ilimi, muna roƙo Ubangiji ya yafe mana da ni da ku gaba ɗaya. Allah ya haɗa ku da mazajen ku cikin aljannan Firdausi. Ni ma da alarammomi na, Allah ya haɗa mu cikin aljannan Firdausi. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa akiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.